To fa, bayan Bello Turji, shugaban 'yan bindiga na Najeriya gabaki ɗaya, ya ƙwace wa sojojin Najeriya motocin igwa guda biyu, sojojin Najeriya sun fusata inda za su tafi ɗaukar fansa. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton yadda sojoji suka ƙudiri niyyar zuwa ɗaukar fansa. Duk wanda ya tsaya a cikin wannan tashar zai ji irin shirin da aka yi da kuma matakin da za a ɗauka akan hakan. A jiya ne Bello Turji ya bayyana cikakken bidiyon yadda ya ƙwace manya-manyan tankokin yaƙi a hannun sojoji guda biyu, wanda waɗannan tankokin yaƙin gabaki ɗayansu bullet proof ne, ba sa jin bullet. Kuma Bello Turji ya tare sojojin Najeriya ya ƙwace su, ya kashe kashe na kashewa, sannan kuma ya ƙona motocin. Sojojin Najeriya sun fusata ba kaɗan ba, inda a yanzu haka an ɗauki niyyar ɗaukar fansa ba ɗan kaɗan ba. Duk wanda ya biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka zai ji irin matakin da aka ɗauka domin a kawo ƙarshen shugaban 'yan bindigar wanda aka fi sani suna Bello Turji. Amma kafin mu saka ma cikakkiyar sanarwar da aka yi, mai sauraro, ya kamata a ce in dai wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da ɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Bari mu saka muku cikakkiyar sanarwa da mataimakin kwamishinan tsaro ya yi na cikin ƙasa tamu ta Najeriya akan lamarin. Wannan ita ce cikakkiyar sanarwar da ya yi, inda ya ce: "Na umarci kwamandojin sojojin Najeriya da su koma Sokoto da aiki, ni kaina zan bi su domin mu murƙushe 'yan bindigar da suka addabi Sokoto, Zamfara, Katsina da Kebbi." Ƙarshen Bello Turji kenan za mu iya cewa ya zo, inda a yanzu haka aka ɗauki wannan mataki mai tsauri domin a ga an kawo ƙarshen wannan babban ɗan bindiga wanda aka fi sani suna Bello Turji. Ɗan bindigar Bello Turji shine wanda ya addabi yankin gabaki ɗaya na Zamfara, Sokoto da birnin Kebbi, kuma shine yake cin karensa babu babbaka a yankin gabaki ɗaya. Wanda ɗan bindigan har ta kai ta kawo yana kafe kyamara ya bidiyoyi ya ɗora a TikTok da kuma manya-manyan shafukan sada zumunta. Wannan rahoto da muka muku a yanzu dai sojojin Najeriya a fusace suke, kuma za su koma yankin gabaki ɗaya da aiki domin kawo ƙarshen babban ɗan bindiga wanda aka sani suna Bello Turji. Bello Turji bayan ya ƙwace motocin a hannun sojoji, har gadara yake yi da fariya akan cewa yan arewa maso yamma shine a gurin, kuma Allah zai taimake su, suna tare da Ubangiji, babu wanda ya isa ya ci galaba a kansu. Idan kun duba cikin tashar mu za ku ga mun kawo muku cikakken bidiyon yadda sojojin a ƙwace motocin a hannun su, Bello Turji yake tutiya a baya. Yanzu kuma wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka shine matakin da za ta iya ɗauka domin kawo ƙarshen ɗan bindiga Bello Turji a arewacin na Najeriya gabaki ɗaya. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.